Nijar za ta fara mayar da baƙi da ke zama a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, duk da dai cewa shige da fice a kowace ƙasa na buƙatar cika wasu ƙa'idoji. Tsakanin Nijeriya da kuma Nijar an daɗe da mance ƙa'idojin ta yadda mutane ke shiga da fice a dukkan lokacin da suke so tsakanin ƙasashen biyu, Nijar da Najeriya. Sai dai tun ranar 13 ga watan Janairu shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani duk da ya ce ya saka hannu a kan wata doka da ke tilasta ma duk wani mai son shiga ƙasar sai ya mallaki cikakkun takardu. Matakin da ya raunana harkokin shige da fice ba tare da shamaki ba da aka daɗe ana yi tsakanin waɗannan ƙasashen biyu. Shige da fice al'amura dai duk da dai cewa kowace ƙasa tana buƙatar wa'anda suke shigawa, irin wannan shi ke kawo ta'addanci da abubuwa makamanta da rashin tattalin arziki da abubuwan da ya shafi rashin tsaro na ƙasa baki ɗaya. Amma idan aka ce kowace ƙasa in za a shiga wata, in za a fita ta, a tabbatar da wane ne ya shigo, wane ne ya fita. Mafi akasari ana samun tsaro ta wannan ɓangaren wajen tattalin arzikin. Ɗan majalisar dokokin Amurka ya fara yunƙurin nema wa Trump wa'adi na uku. Wani ɗan majalisar dokokin Amurka ɗan jam'iyyar Republican ya gabatar da ƙudurin dokar neman a ba wa shugaba Donald Trump damar samun wa'adi na uku duk da cewa dokokin ƙasar ba su amince da hakan ba. Andy Ogles ya gabatar da ƙudurin ne a yayin zaman majalisa na jiya Alhamis, inda ya ce akwai buƙatar a yi wa ƙudurin tsarin mulkin ƙasar don baiwa Trump dama. A cewarsa, shugaba Trump ya nuna cewa zai iya maido da martabar ƙasar, don haka ya ce yana da kyau a ba shi dama don cimma ƙudurinsa akan haka. Ƙungiyar IFM na sanar da shirin tallafawa Jamhuriyar Nijar da dala miliyan 51. Asusun Lamuni na Duniya IMF ya sanar da shirinsa na baiwa Jamhuriyar Nijar tallafin dala miliyan 51. Tun a shekara ta 2022 ne aka a ƙasar ta Nijar cimma wannan yarjejeniya da Asusun Lamuni na Duniya IMF, inda yanzu asusun ya dakatar da ƙasar wa'adin kuɗin. Inda yanzu aka samu labarin cewa asusun kamfanin ya damƙawa da Nijar ƙasashen kuɗin. Nijar na gabatar da wasu tsare-tsare tare da IMF domin taimaka mata farfaɗo daga mahasarar da ke tare da su na tattalin arziki tun bayan ɓullowar annobar COVID-19. Sai kuma koma a Burkina Faso, JNIM ta ɗauki alhakin harin da aka kai wa sansanin sojojin Sabbe a birnin Burkina Faso. Ƙungiyar ta JNIM da ke ikirarin jihadi a Burkina Faso ta ɗauki alhakin harin da aka kai a birnin Sabba da sansanin sojojin ƙasa da ya hallaka mutane da dama, wasu kuma suka jikkita. Sojojin Burkina Faso da ke sansani a Sabba a arewaci maso gabacin ƙasar sun fuskanci wani mummunan hari da rahotanni suka tabbatar da cewa ya kashe aƙalla sojoji 29 da fararen hula guda bakwai, ciki har da wata mata da yaranta guda huɗu, yayin da ya zuwa yanzu gwamnatin sojin ƙasar ba tare da komai ba ban harin ƙungiyar GMT da ke samun goyon bayan Al-Ƙa'ida ta yadda alhakin kai harin tare da samar da kowace iko da sansanin sojoji na Sabba.